Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarinmu mai suna Waye Shi? Wallafar Humaira. Za ku ce mun ƙara karanta labarin Humaira ko? To haka abin yake. Waye Shi ƙirƙirarren labari ne wanda yake cike da darussa da kuma nishaɗi, sannan da ban dariya da kuma ban tausayi. Ina fatan za ku kasance tare da ni domin mu ɗauki darussan da ke cikinsa. Bismillahirrahmanirrahim. Waye Shi? Kashi na ɗaya. Nanne, Nanne, ke Nanne, ki tashi na ce ko? Yarinyar da aka kira Nanne ta motsa sannan ta ci gaba da baccinta. Za ki buɗe ido ko sai na tashe ki da ruwa? Inna ta faɗa tana daɗa girgiza ta. Jan haka yasa ta zumbura baki sannan ta miƙe tana murza ido ta cikin dogon gashin kanta da ya hargitse ya rufe fuskarta. Ki tashi ki wanke ido ki fita tun kafin Salisun ya tafi. Ki san tun jiya muka yi haka da ke. Nene ta ɗago ta kalli agogon da ke kafa a ɗakin. Ƙarfe 8:15 na safe. Gaba ɗaya baccin da ta yi bayan sallar asuba bai mafi na awa 2 ba. Kwata-kwata ta manta sun yi da inna cewa yau za ta je da safe ta gaya wa Salisu irin audugar da zai ɗebo mata a gonar baffansu wajen da za a fitar da auduga yau, kafin masu siyan kamfani su zo su ɗebe masu kyan ciki. Wai da ita za a yi saƙar mayafan da amare za su yafa ranar wankan amarya. Hakan wata al'ada ce ta wata ƙabila daga Nijar. Allah inna, da kin san irin gajiyar da na kwanta da ita kwata-kwata da kin haƙura. Da kin sa wani daga cikin siya Umar kawai ya faɗa masa. Ke ma kin san ba ganin su zan yi kafin su fita ba. Don haka ki tashi ki ɗaure idon ki je tun kafin Salisun ya tafi. Na san za su fara yin gaba. Don tun ɗazu nake jin dirin motocinsu za su fara tafiya. Nene ta sa hannu ta tattare gashin ta baya sannan ta tafke shi. Ta shiga ban ɗakin da ke jikin ɗakin ta zuba ruwa a buta ta wanke bakinta da fuskarta sannan ta fito. Inna kuma ta miƙo mata hijabi daga inda take zaune. Haba dai, wannan ya ci kurkuɗe, bari in duba wani. Ta buɗe wardrobe ta janyo wani mai ɗan tsawo ta zira, sannan ta karɓi ƙatuwar leda da inna ke nuno ta da shi. Ki masa bayani kamar yadda na faɗa miki jiya, kin ji, dan Allah. Yadda ta maraice murya ya so ya bata dariya sanda ta fito daga ɗakin. Da yake a hawa na farko suke, tana iya hango ƙaton tsakar gidan da ba mutane sosai saboda safiya ce, sai ɗaiɗaikun 'yan aikin da ke wucewa akai-akai. Ginin gidan nasu da ke cikin wata unguwa a Katsina, da ɗaiɗai ne da aka yi shi da dakakken gini wanda ko kusa ba kasafai take huda shi ba. Sannan gaba ɗayansa hawa uku ne, daga bakin gingimen gate ɗin da ke jikin zungureriyar katangar da ta zagaye gidan, faffaɗa haraba ce da tsaf za ta iya ɗauke bikin masu dangi. Akwai manyan rumfuna na ajiye motoci da kuma shukar fulawoyi da ta zagaye filin gaba ɗaya. Daga can jikin ginin gidan kuma doguwar baranda ce wadda ta bi tsawon faɗin wajen inda ɗakuna ne jere guda shida na yayyinsu maza. A tsakiyarsu kuma wata ƙatuwar ƙofa ce da ta shigo ciki zuwa ɓangaren baffansu da ke dama, inda ya haɗa da ƙaton falo na saukar baƙinsa da kuma ɗakuna biyu a ciki da banɗaki. Daga gefen hagu kuma ƙaton kicin ɗin gidan ne wanda shi ma kansa waje biyu ne da shi. Da ɓangaren da aka kafe durowoyin ajiya, sai kuma madafa inda aka jibge tarin itace da kuma manya-manyan tukwanen girki. Bayan shi babu komai a ƙasan sai manyan sito guda biyu wanda ake ajiyar kayan gona. Matattakalar hawa sama mai faɗi ce wadda ta ɗauka daga tsakiyar ƙaton tsakar gidan kuma ta rabu hagu da dama. Saboda kowane ɓangare zagaye yake da ɗakunan matan baffansu su huɗu reras, inda kowace take da falo da kuma manyan ɗakuna guda biyu, kowanne da ban ɗaki a ciki. Sai wajen inna, wato mahaifiyar baffansu, inda ita kuma take da ƙaton falo sai dai ɗaki ɗaya ne da kuma ban ɗaki. Hawa na biyu kuma na ƙarshe faffaɗar baranda ce inda wajen ya fi ko'ina girma a gidan. An ɗan zagaye ta da gini daidai misali, yadda idan mutum ba ɗage ba ba zai iya gano ƙasa ba. A nan suke shanyar kaya, kayan miya da kuma zaman shan iska. Kasancewar akwai kujeru kala-kala har ma da furanni na tukwane. Kuma daga nan kana iya hango gaba ɗaya kewayen unguwar da tsilli-tsillin gidaje ne kawai, wanda da yawansu ba mutane a ciki, wasu ma ba a gama ba. A kafatanin 'ya'yan baffansu ne ce ta 17, sannan akwai mata biyu mata 'ya'yan anta amarya da ta girma a ƙasanta. Uwar gidan baffa ta farko, Hajiya Nasiba, wadda ake kira da Hajiya Babba, 'yar gidan mai gidansa ce da ke can cikin garin Katsina. Kasancewar baffansu ɗan asalin Nijar ne ya shigo Katsina. Tana da 'ya'ya shida, Ahmad, Nasir, Muhammad, Ishak, Farida da kuma Aisha. Maza huɗu mata biyu, kuma 'ya'yanta su ne manya a gida. Da Ahmad da Farida har sun yi aure, saura maza uku da mace ɗaya Aisha.
Sai Mama Rabi, wadda ita kuma ‘yar uwarsa ce ya auro daga Nijar. Ita ‘ya'yanta huɗu, Ibrahim, Suleiman, Umar da macenta ɗaya Jamila. Ita ma ta aurar da babban ɗanta Ibrahim, sai kuma Mama Halime, wadda ita ma ‘yar Nijar ɗin ce amma ba ‘yar uwarsa ba. ‘Ya'yanta huɗu duka mata, Khadija, Maryam, Nafisa da kuma Zainab. Kuma Khadija ce kawai ta yi aure a cikinsu. Sai Anta Amarya mai ‘ya'ya biyar, kasancewar haihuwarta ta farko tagwaye ne maza, Salim da Siraj. Sai mai bi musu Sadiq, Safiya da kuma Sirayya. A duk cikin ‘ya'yan Baffa nan ce kawai ba ta da uwa a gidan. Mahaifiyarta Bafulatanar Adamawa ce kuma tana can tare da ‘yan uwanta. Baffansu ya aure ta ne lokacin da wani saɓani ya shiga tsakaninsa da Mama Rabi har ya sake ta. To a wannan lokacin ne ya je Adama halatta wani taro na manoman Najeriya wanda aka yi kusan sati guda ana gudanarwa. A nan ya ga mahaifiyarta a ɗaya daga cikin masu goge-gogen wajen da suke kwana. Farko abokanansa ne suka fara tsokanarsa da cewar ya kamata ya koma gida da Bafulatanar Adamawa tun lokacin da suka gan shi yana tambayar ta wani abu. Shikenan kuwa zance ya koma gaske. Inda a satin ba su baro Adamawa ba sai da suka je har gidan su Nuratu. Aka tabbatar musu kuma an bashi ita. A nan suke ji ma ashe bazawara ce ta taɓa aure har da yara biyu. Ko da ya dawo ya sanar da inna mahaifiyarsa bata hana shi ba, sai dai matansa da suka nuna rashin son abin. Hankalin Mama Rabi ya fi na kowa tashi, tunda a lokacin tana ta yawon bin kan 'yan uwa don a bashi haƙuri ta koma ko don darajar 'ya'yanta. Sai dai Ubangiji ya riga ya tsara al'amarinsa. Dan ba a fota ɗaya ba aure ya tabbata tsakanin baffansu da Nuratu, ta kuma tare a ɓangaren Mama Rabin. Duk da kasancewar Nuratu bazawara ce amma baffa na nuna mata so, wanda har hakan ya dinga ɓata matansa rai, kasancewar baya ɓoya ko da kuwa a gaban 'ya'yansa ne. Shekarar Nuratu 1.5 a gidan ta haifi 'yarta mai kama da ita. Sai dai ta ɗauko hasken fatar baffa, tunda ita Nuratun ba fara ba ce. Baffa ya saka mata suna Sa'ada, Nuratu kuma ta laƙaba mata Nanne wanda shi ne ya bi ta. Tun daga haihuwarta ne kuma Nuratun ta sauya hali, ta fara rashin mutunci kala-kala a gidan. Rashin kunya kuwa tun daga kan Baffa har kan inna babu wanda ta ƙyale. Nasiha da ƙyaliya babu wanda Baffa bai ba, amma kullum abin nata gaba yake. Ganin haka yasa ya sauwaƙe mata saki ɗaya ba don son ransa ba, don har a lokacin yana ƙaunarta. Ta yi niyyar tafiya da Ninna amma ya hana. Saboda haka ta dire ta ta koma Adamawa, daga baya ne suka samu labarin cewa ashe gidan tsohon mijinta take son komawa, kuma ta koma ɗin bayan ta gama idda. A lokacin da hakan ta faru Mama Halima tana shayar da autarta Zainab. Baffa ya roƙe ta da ta haɗa da Ninnan, amma ƙiri-ƙiri ta rantse cewar ba za ta shayar da ‘yar kishiya ba, sai dai in ita ma ya sake ta. Anta Amarya ma da bata daɗe da yaye ɗanta na biyu ba Sadiq ta ce bata san zancen ba. Hajiya kuwa dama ba mai tunkararta da irin hakan, kasancewar ba shirgin kowa take shiga a gidan ba, har shi baffan kansa. Kuma ‘ya'yanta ma duk sun riga sun girma a lokacin. Daga ƙarshe dai inna ce ta ɗauki nan ne, duk da cewar da farko ita ma bata shiga zancen ba don tana cike da ɓacin ran abin da Nuratu ta yi musu. Da taimakon tatacciyar madarar shanu da kullum ake tatsowa daga gonar baffa Nanne ta girma a hannun kakarta. Inda kuma inna ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan Nannan. Ya zama na tamkar bata da jika ko ɗaya a duniya sai ita. Har ta kai ma in kana son farin cikinta to ka yi wa Ninne wani alkhairi. Sannan tun tashinta sau uku baffa ya sa aka kai ta Adamawa wajen mahaifiyarta. Sai dai ita Nuratun tana yawan mata aike ta hanyar turo ‘yan uwanta. Gaba ɗaya ilahirin jama'ar gidan Baffa, har kuwa da tilin ma'aikatan da ke cikin gidan da gonaki, Nanne za ta iya ƙirga masu nuna mata kulawa a cikin ‘yan yatsunta kawai. Don daga waɗanda suka tsane ta, sai masu nuna cewa Allah bai yi halittarta a cikinsu ba, saboda dalilai biyu. Na farko ta tashi cikin baƙin fentin mahaifiyarta da ya shafe ta. Don da yawan tsanar da suke mata ya samo asali ne daga abin da Nuratun ta yi a gidan bayan haihuwarta. Sai kuma saboda tsananin rashin kunyarta da ba ta kan wanda ba ta bi idan abin nata ya tashi. Har da manyan mazan gidan kuwa da take ɗan shakkar su. Hakan kuwa ya samo asali ne daga rashin kwaɓar da ta samo daga inna, dan duk gidan har baffa babu wanda ya isa ya mata tsawa akan wani abu da ta yi ba daidai ba sai an ga ɓacin ran inna. Wani lokacin ma ta yi ne tana sababi cewar dan an ga yarinya ba ta da uwa a gidan ne. Shi yasa ta tashi kusan a sangarce, saboda kowa a gidan na shakkar ɓacin ran inna. Dan in ba ta yi da kai shi kansa baffan ba za ka samu fada a wajensa ba. So da yawa idan mutane suka kalli fuskar Nana ba za su ce tana da magana ba balle kuma rashin kunya. Ta fi kama da irin miskilan nan da ke takama da wani abu nasu. Amma yini ɗaya tare da ita zai rusar maka da wannan ma'anar. Do cikin jama'ar gidan babu wanda Nana take ganin tsana baro-baro a wajensa irin Mama Rabi da 'ya'yanta. Kasancewar Baffa bai dawo da ita gidan ba sai bayan da aka yaye ta. Amma Hajiya Babba babu ruwanta da ita idan ba aiken inna ne ya kai ta wajenta ba, haka ma 'ya'yanta. Shi yasa take ganin mutuncinsu. Mama Halima kuwa nuna take Allah bai halicci inuwarta a gidan ba.
Ba ta ko ambata sunanta balle ta bi ta kanta a dukkanin harkokinta. Ta fi karkata ga yadda Baffa zai fi fifita ta a cikin matansa. Hakan ya sa su ma 'ya'yanta ba su damu da ita ba. Sun fi damuwa da samun harkar kyale-kyale kamar yadda ta ɗora su a kai. Sai dai kuma duk ran da wani abu ya haɗo su da Ninnan, kowa sai ya san ana tashin hankali a gidan. Kasancewa da sauran 'yan uwansu ma ba mutunci suke ba. Anti Amarya ce mai kyarata da hantararta idan bata ga idon Inna ba. Wanda ita ma kuma Ninnan idan babu idon 'yan biyunta da take shakka a wajen, za ta rama ne da duk magana da ta fito daga bakinta ta bar wajen, ita kuma ta bi ta da zagi. Ma'aikatan gidan ma ba shiga harkar ta suke ba. Dan da ta haɗa ka da Inna hanyar samun ka a wajen Baffa ta fara rawa kenan. Nenne na sauka ƙasa ta ci karo da Babu Azumi, shugabar ma'aikatan da ke kula da girke-girke. Mace ɗaya a cikin ƙalilan ɗin 'yan aikin gidan da ke nuna mata ƙauna. A'a, uwata ke ce da sassafen nan? Ta sake turo baki da ya zame mata jiki. Wallahi ba yadda na iya ne, Inna ce ta taso ni. Ya aka ke ma kika fito da sassafen nan? Wani abin za a yi yau? Yo ai mu fita safe yanzu ta gan mu. Kin san masu kawo lefen Jamila da safe suka taso. Kuma kila wajen azahar za su iso, tunda gobe za su koma. Ga aikin tarbar tasu da yawa. Nene ta ɗan zaro ido tana faɗin ki ce gaba ɗaya yanzu gidan zai tashi. Dan lefen Jamila shine na ƙarshe da za a kawo, kuma wanda kowa ya fi ɗokin gani a cikin yayyen nata huɗu da za a aura. Kasancewar wanda za ta aura ɗin a can Nijar yake, ɗan wata yayar baffan nasu ne da suke kamar cousins ita da baffan. Kuma ƙanin mahaifin baffan ne ya haɗa auren. A cewarsa sun yi nisa da danginsu, hakan zai daɗa kusanci tsakaninsu ya kuma sa zumunci ya ɗore. Shi ne da aka ce baffan ya bada ‘yarsa ya bada Jamila ‘yar gidan Mama Rabi. Wanda zuwan yaron ɗaya wajenta aka tsaida magana auren, tare da nasu Aisha ‘yar Hajiya Babba wadda za ta auri cousin ɗinta, da Nafisa da Maryam ‘ya'yan Mama Halime. Dama kusan duk sa'anni ne su huɗun, har ana ta za su tafi su bar Jamilan, kasancewar ta ɗora kanta aƙida sai mai kuɗi za ta aura. Don kowa shaida ne a gidan ba ta saurayi sai wani ɗan babba ko mai nauyin aljihu. To sai abin ya zo a daidai, don wanda za ta aura ɗin mai suna Al'amin, mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne a Nijar. Shi kansa Baffa ma bai san shi sosai ba saboda gaba ɗaya karatunsa a ƙasashen waje. Shi ya sa ma da aka yi haɗin babu wanda ya ji bakin Jamilan ko ita Mama Rabin akan ba sa so. Wanda da a ce ba shi da kuɗi kowa a dangin sai ya ji masifar da za su yi, wadda a ƙarshe ta sa a fasa auren. Amma yanzu Mama Rabin ba ta da magana, sai habaicin cewa ana yi wa ‘yarta kishi. Kuma kusan hakan ne, da Hajiya Babba ce kawai bata sa ido akan auren ba, saboda ita irin ƙananan abubuwan nan ma bata san ana yi ba. Danginta na uwa da uba kaf masu arziki ne. Shi ɗan wannan ta ma da Aishan za ta aura idan bai fi su Al'amin ɗin kuɗi ba to za su iya karawa. Amma Mama Halima babu wanda ya kai ta kishi. Ganin ita har 'ya'ya biyu za ta aura, amma da cikin mazajensu babu wani shahararren mai arziki sai dai rufin asiri. Duk da cewar kuwa 'ya'yanta sun fi kowa iya gayu a gidan. Dan a lokacin da ta ji zancen cewa ta yi kamata ya tunda ita ce mai 'ya'ya mata, to Baffa ya haɗin da Zainab. Wai ai ita Jamilan tana da tarin samarin da ke santa. Sai dai sanin kanta ne Baffa ba zai taɓa yin hakan ba, tunda Jamilan ita ce gaba da Zainab. Ita kuwa Anti Amarya bakin cikinta bai wuce na cewar 'ya'yanta su ne ƙanana a gidan ba. Ba su kai munzalin da za a fara damawa da su ba. Tunda 'yan biyunta manya sai yanzu suke jarabawar fita daga sakandare, kuma ko a cikin mazan su ne ƙanana. Dan Muhammad da Nasir ma 'ya'yan Hajiya Babba aiki suke. Banda Ahmad ma da ya aure, Ishak ne kawai ya koma ƙaro karatun masters. Su ma 'ya'yan Mama Rabi bayan Ibrahim da ya aure, Suleiman da Umar duk aiki suke. Ke don uwarki ina zaki je da sassafen nan? Muryar Suleiman ta katse ta a daidai barandar waje, ɗa na biyu a wajen Mama Rabi. Yana tsaye daga jikin 'yar ƙaramar katangar da ta raba ƙofofin ɗakunansu da hanyar shiga cikin gidan. Yana ta danne-danne a wayarsa. Har ta yi tunanin me yasa bai tafi aiki ba, sai ta tuna cewa duk ranar da za a fitar da kayan gona, Baffa tare da mazan gidan gaba ɗaya yake zuwa, har ma da masu auren kuwa. Ita ko kaɗan bata kula da shi ba ta wuce. A ranta ta ce ba dai uwata ba sai dai taka. Na ce ina za ki je? Inna ce take son auduga, shine zan je in yi wa Salisu bayanin irin wadda za a kawo mata. Ya ɗago ya kalle ta. Duk mutanen da za su je babu wanda zai iya faɗa masa sai ke? Ni ta yi wa bayani ne don zai fi saurara ta. Ya kalle ta da mamaki. Saboda ke ce ƙanwar babarsa? Da yi kamar ta ce wani abun, amma sanin hakan zai iya zama kamar ta zage shi ne ta haɗe rai ta juya da kanta gefe. Koma ciki kafin in take ki. Dama abin da take jira kenan. Saboda haka tun kafin ya rufe baki fu ta wuce shi. Yo da ya damun da ke shi ya san irin wadda nake so ne? Ko koma zai faɗa Salisun ne? Inna ta tambaya tana kallon Nena da ke cin ɗumaman da Mama Azumi ta kawo bayan fitarta. Hankali a kwance ta ɗaga kafaɗinta. Ni ban sani ba, tunda har ya iya zagin ki ina ruwansa da wata audugar da kike so. Wai ni ya zaga baro-baro?
Ta saki loma da ta ɗauko cikin hannunta. To inna uwata fa ya ce, a duniya na ina da wata uwan ne bayan ke? Inna ta sake kwafa tana ƙoƙarin tashi. Rabu da shi, da ni yake zancen. Allah zai kawo shi hannun wajen ina zaune. Daga shi har uwar tasa kuwa da yake takama da ita. Awanni 4 bayan haka Sadiq ɗan wajen Anta Amarya wanda yake sa'an nan ne, ya shigo riƙe da wata katuwar leda cike tab da farar auduga. Ya dire ta a gaban inna wadda ta hau duba tana ta sababinta. Sannan ya matsa kusa da Nene da ke yankan farcenta. Ya ɗan sunkuyo ya ce, ‘yan mata. Ta ja wani dogon tsaki ba tare da ta ɗago ba. Dan daga lokacin da ya samu labarin cewa da tana ƙarama idan an tambaye ta ita mace ce ko namiji, sai ta fara kuka tana cewa ita ‘yan mata ce. Shi kenan ya addabe ta. Dama ƙiris take jira ya samu abin da ya san bata so, tunda a duniya burinsa kawai ya ga ya tsokane ta. Ke kika ɗauke wa Siraj kayansa da aka shanya a baranda? Tun jiya yake neman su. Jan haka yasa ta ɗago da daradaran idanunta ta kalle shi. Shi ya ce maka ni na ɗauka? A ina zan ga wasu kayansa ma balle in ɗauka? Na san za ki iya ɗauka ne, shi yasa na tambaya. To idan ma ke ce gara tun wuri ki mayar masa, don wallahi ransa ya ɓaci, kuma yanzu za su dawo. Ni ma dan yaya Suleiman ya ce in biyo su Aminu ne, da tare za ki gan mu. Jarab kuwa inna ta karɓe zancen. Ka gani ba na son neman tashin hankali da safiyan nan. Daga aiko ka kuma sai ka zo kana ta binta da sharri? Ina ne ina wasu kayan Sirajo? Rabu da shi inna, in ma na ɗebo ai nan zan kawo, kuma da kin gansu. Sadiq ya dariya kafin ya juya yana faɗin, ni dai na faɗa miki, wallahi kin san halinsa. Da sake jin tsaki sannan ta miƙe ta shiga ban ɗaki don ɗaure hannunta. Sai dai wani ɓari na zuciyarta na tsoron kar da gaske Sadiq ya je ya faɗa Siraj cewa ita ta ɗauki kayansa. Dan ta tabbata ko murya inna za ta dishe wajen faɗa sai ya jibge ta kamar yadda ya saba. Shi yasa ko kaɗan ba sa shiri da inna. Tana fitowa ta nufi can ƙasan kayan wankinsu inda ta cusa kayan nasa kala biyu na shaddar gezina, wadda Baffa ya bayar aka yi musu aiki tun daga Maiduguri. Aranta tana faɗin, ba dai ni za ka yi wa tsawa a gaban abokanka ba? Wallahi haka zan yi ta kwashe maka duk wani abin da kake so. Yana tsaye daga cikin wata tsohuwar kwantena da ta raba gate ɗin gidajen biyu. Yana lura da masu aikin feshin da suke yi a ƙofar gidan. Wai dama da gaske gidan nan tarewa za a yi? Nana ta tambayi Rahama da ke tafiya a gefenta lokacin sun dawo daga Islamiyya. Tun jiya na jima mana faɗa, wai har sun fara kawo kaya ma. Ai gara ku samu maƙota, gidan ya daɗe ba kowa. Sun iso daidai bakin gate ɗin kenan za su wuce, ɗaya daga cikin masu aikin feshin ya juyo da bokiti cike da ruwa zai watsar a ƙasa. Cikin rashin sa'a sai abin ya zo daidai da sanda suka ƙaraso wajen. Ruwan gaba ɗaya ya sauka a jikinsu, tun daga hijabi har takalminsu kuwa. Malama, don Allah ku yi haƙuri, wallahi ban san kuna bayana ba. Nana ta ɗago da mamaki ta kalle shi. Kamar ya mi haƙuri? Ta ya za ka jiƙa mu da ƙazamin ruwan nan sannan ka ce mu yi haƙuri? To in ban ba ku haƙuri ba me zan ce? Wallahi babu wani zancen haƙuri. Sai ka biya kuɗin kayan nan tun da uniform ne. Ko kana tunanin za mu sake sa su a haka ne? Ya girgiza kansa riƙe da bokitin. Wannan ma ai zancen banza ne. Ta yaya daga jiƙa ku zaki ce sai na biya kuɗin kaya? Jin muryar mutumin a sama ya sa Imran jiyowa daga wayar da yake. Idansa ya gano masa ita tsaye da jiƙaƙƙen uniform a kusa da ƙawarta. Ta haɗe rai tana ta dallara wa mutumin nan harara sanda yake magana. Abin ya so ya bashi dariya, ganin yadda take ta fiffiƙewa wajen magana kamar za ta cakumo shi. Ka san Allah malam, babu wani zance sai ka biya kuɗin kayan nan. Na rantse da Allah idan ba ku haƙura ba sai dai ku san yadda za ku yi. Wani daga cikin abokan aikin nasa ya juyo yana faɗin, haba 'yan mata, ku ba ku san tsautsayi ba ne? Ba mu san shi ba. Abin da kawai muka sani shine ya biya kuɗin da za mu sake kaya. Rahama ta jawo hannunta. Dan Allah ki rabu da su. Yanzu ke idan ya baki kuɗin karɓa zaki? Wallahi karɓa zan. Ni da haƙƙina? Bata kai ƙarshe ba muryarsa ta katse ta, wata murya mai taushi daga gefe. Kaga, mai aikin ya juyo, ka tambaye su nawa ne kuɗin kawai. Ta juya ta kalle shi. Jingina yake da kwantena da ke ƙofar gidansu. Ya sha farar shadda da hula mai kyau. Ranar da ta fara ganinsa kenan, ranar da ya fara shiga tunaninta. Masu saurare, ina mana barka da shigowa rayuwar nan ne, wadda ke cike da ƙalubale da kuma tarin sirrika, mai ban tausayi da kuma ban al'ajabi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.